الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya kawo mu irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Litinin 6 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 24 ga watan 7 na miladiya 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke ɗan dubawa a wannan halka, yau za mu tashi cikin wannan littafi na Bulugul Marami, za mu tashi cikin babun taimama. Ya ce
عن جابر بن عبد الله.
Babu taimami, babun taimama ne wanda zai bayani akan taimama. Taimama shine alwalar wucin gadi, wata dama da aka baiwa musulmi idan bai samu ruwan alwala ba, ko bai samu ruwan wankan janaba ba, ko ba shi da lafiya, ko ƙaruwar rashin lafiya, ko tsoron ainihin kaucewar rai da makamantansu, suke halattawa a ba mutum wata dama ya yi alwala ta wucin gadi, a halatta masa yin sallah. Daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
أعطيت خمسا.
Ni Allah ya bani wani personality guda biyar. Wannan matsayi ne shi ice kansa, ba kamar ma a zo kan magana taimamar. Daman dai duk wata aya da duk wani hadisi in ka duba da kyau zai nuna maka wato mu'jizar manzon Allah, matsayin manzon Allah. Shi matsayin manzon Allah wa koye yake ba fili yake. Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-ghaisu illa annahu dara qallasa. Shi rana ce amma fiye da rana. Ita rana inda ta bace muku a yana yau ku dare za a yi, amma shi annabi titir har abada rana ne, haske ne. Saboda haka a nan za ga an shigo magana taimama taimama. Dama dai shi masoyin manzo Allah a komai ganin kimar annabi yake, komai. Wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari, inji Maulana Shehu Ibrahim ya ce ni ina tuna annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abun kallo da abun dubawa. Yanzu magana fagen taimama muke, amma zaka ji matsayin manzo Allah ya fito, ya faɗa da kansa, ya ce an bani kaza wanda ba a taɓa baiwa wani annabi ko mursali ko wani ulul azami irin wannan ba. Wannan bayanin daraja ne. Wa amma bi ni'mati rabbika fahdith. Ko iya nan ka tsaya, hujjar maulidi ta fito a fakaice ga wanda ya kyautata kallo. Duniya yake gaya ba sabai yake gaya, ce kai ku tsaya, ni fa an bani abu biyar wanda ba wanda aka bayo irin wannan. Ai wannan matsayi ne a gaya wa al'umma annabi an ba shi wasu abubuwa personality guda biyar, kuma a nan iya biyar ɗin ne faɗa. Akwai la tu'addu wa la tusa, irin abin da Allah ya ba manzo Allah. Mu ba dan uwa ne saurare, sai dai kai haƙuri. Duk da muka kewaye annabi muke kalla. Yawa a ibadar annabi muke kalla, a sallah, azumi, zakka, aikin haji, komai annabi aka ce makalla. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ga musu ya rasulullah, la sharika la. Shi kuma zaka ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ko kuma ka ce laqad kana lakum fi rasulillahi. Saboda haka annabi ake so kalla dan uwa. Yace an bani biyar.
لم يؤتهن أحد قبلي.
Ba wani ɗaya da aka taɓa ba irin wannan, ni kaɗai ne, kuma wanda za a sake ba. In ka ga mutum ya ci gajiyar wannan garaɓasa a ƙarƙashi na yake, dan al'umma ta ne, sai ya shigo ya ci albarkaci na, domin nawa ne. Saboda haka wanda suke ganin annabi kaza ka Allah ya ba annabi na Allah ya ba annabi duka, eh, banda ilahiyya kur. Eh, ya ce ne
نصرت بالرعب.
An bani nasara da firgita makiya tun kafin in je cikin su ya ɗururuwa, sun yi zawo sun firgita. Birru'ubi shine nusirtu, mabani ilma jahuli ne. An bani nasara birru'ubi, da firgita makiya, shine ru'ub. Eh, wato ya ka Allah ne ya bashi wannan.
مسيرة شهر.
Tun kafin kwana 30 in je gari sun shiga firgici, labari ya to gashi nan ya fi ƙarfinku, gashi nan a baza labari, kowa ya bar gari ya gudu, annabi ya taho. Kaji bin ru'ubi masirata shaharin.
وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا.
Kuma an sanya min duk duniya masallaci na ne. Duk inda kai da yanda aka kewaye ake masallaci ne a duniya da inda bai ba, duk masallacin Annabi ne. Ko a coci ta kama sai mu shiga mu sallah, ana a cocin, a cocin, ai duk duniya masallacin Annabi ne. Ina gaya maka, duk duniya a coci, a coci, gidan giya a share kawai ku shimfa da tabarma ku da sallah. Ya kuke jahili da kaga gidan giya a kai ne baka san karatun ba. Duk duniya mallakin annabi kaf, har ƙasar kafaran da kake gani kaf, duk mallakin komai fa na annabi ne. Yau wala ga wata malam waju ila liyal ardu ai ad-dunya kenan, tana nufin an sanya min duniya kaf masallaci na ne, gurin sallah ne da ta samu kai. Su annabawan farko inda aka keɓance musu gurin ibada, idan baka zo nan gurin ba bata yiwu ba. Idan da a ce a nan Kano a masallacin ƙofar fada nan ne aka keɓance in za a yi sallah, in ba to in baka je nan ba bata yiwu ba. Annabawan farko ne in nan aka keɓance. Amma yanzu kana gona, kana ofis, kana kanti, kana kamfani, ko ina kin faɗa ba kai sallah, annabi ne ya zo ma da wannan. Ya kamata masu masoya annabi su ƙara tafakkuri a nan, masu magani ganin su ƙara tabbata, su ƙara tabbatar da nazarin sa. Gaba ɗayan duniya ta annabi ce. Waji ilal liyal ardu masjidan, ba iya nan ba fa, sai ce wada huran kuma tsarkakakkiya ce ƙasar da wai ka buga ba ga janaba, ga ba haya kai, ga fitsari, ga mazi, ga wadi, ga komai, ka buga ƙasa kawai ta tsarkake ka kai sallah. Gurin kai sallah kuma gurin mai tsarkakewa ne, a huran mai tsarkakewa.
فأيما رجل أدركته
Nan shine mahallin shahid din. Magana taimama ake muku, muke da fito ma da kimar annabi ta cikin taimamar. Yawa kuma ita taimama ma aya ta asala ai fito da kimar gidan annabi take, gidan manzo Allah. Sai da Aisha ba annabi yana tare da ita ba kawo ayar taimama, saboda nuna ma matar annabi ta annabi ce, kuma babar ka ce. Duk lokacin da fa ayyuma rajulin adrakahu salatu, kowaye fa ayyuma rajulin, kowane mutum ne, ba mu ce ma sai sahabi ba, ba mu ce ma sai tabi'i ba, ba mu ce ba sai malam ba, kowane ne daga cikin al'umma ta inda duk sallah ta same shi, Sallah a inda yake.
فليصلي. وذكر الحديث.
Ya ambaci hadisin har ƙarshe, ya ambaci hadisin har ƙarshe. Me ya sharhin hadisin mala walu? Me ya sharhin hadisin? Lamba ta farkon sa baqiyati, wato ragowar hadisin, wai ka ambata haka shi. Ragowar hadisin annabi cayi wa uhillal ganaim ko maganimu, an halatta mini ganimomi. Sauran annabawa inda duk suka je suka yi yaƙi, ganimar da dai za a samu ko ta kai ta naira tiriliyan, to ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a komai ba. Abinda za su yi sai su ajiye ta, in har Allah ya karɓa shikenan wuta za ta zo daga sama sai ta cinye, shikenan Allah ya biya ku, ya yi daidai, Allah ya karɓa, amma ba za ku taɓa ko fili ba, wuta ce za ta cinye. Shine ganimar annabawan farko da manzannin farko da mutanensu. Amma mu yanzu muka ci ganima sai ka ɗiba, in da wani soyayyen nama da kafirai suka yi na halal fa, ba naman alade ba, ko da wata kyakkyawar fura da suka dama ka ɗiba ka ci, sai dai kai gululi ne an hana sai an raba, amma da nan abin da za ka yi buƙata ka fara ci, sannan a zo a raba a ci. Ya halatta a raba a yi ganima, gana'ima, ganimomi kenan. Sai me wa wuditi shafa'ata, ragowar hadisin ko ya ce wa wuditi shafa'ata, kuma aka bani ceto a shafa'atul uzma kenan, ko shafa'atu a shafa'atul kubra, ranar da za a yi tsuru tsuru duk tsiyan mutum sai ya je gurin, kuma annabi za a fifita kama gina wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba ta karbuka maqaman mahmuda fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula.
Ranar ce da za a zo a yi tsuru-tsuru. Mai ceto dai wanda za a cafi gurinsa a ce a yau taimakonka muke nema, dan a rannan annabi zai taimako da izinin Allah. Fa ya laha min hutta jawabuhu fil hutta min rabbih sal tu'ta. Sai ya roƙa sai a bai, sai zai ce to ina waɗanda suke neman taimako na, sai ga mu nan ya rasulullahi. To Allah ya ba wanda kuma yake ganin ya fahimci wani tauhidi, wai yana ganin ba a fahimci gurin ba, shi wai so yake nuna ma annabi ba komai yake da shi ba. Ai duka baka zo na man san allantuwa ce ba ba shi ba, amma duk abin da ka san kana nema ne ya taimake ka a rayuwa duniya da lahira, wallahi an miƙa ofis ɗin annabi. Ka bi liman ko ka canja masallaci, kuma yanda annabi ya dama haka za ka sha. Abin yana hannun manzo Allah, ya kamata a gane wannan. Kado ni zai rikita ma ƙwaƙwalwa a banza, tun a duniya ma ya halaka. Tun a duniya an canja masa kama ya yi tsuru kamar jemage a cikin keji. Wallahi malam, ka taɓa ganin jemage a keji? To da ga ceton nan na annabi ne, ceto dai na annabi ne. Wala yashfa inda illa bi iznihi, ko illa bi iznihi. Ya mun karanta ayatul kursi tintini ka zo ka yi wannan illa bi iznihi, izinin ma izinin Allah. To dai izinin Allah ne ya ba manzo Allah. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi, bi iznihi. Daman da izinin Allah, in dai Allah kake so to ya ba annabi komai. Yawa sai dai kuma wani Allah kake da shi daban, ba alif da lallan haƙuri ba. An bani ceto. Wa kana nabiyyu yub'aru ila qaumihi, ai shine cikon hadisin. Ba fa tsallake raya ba, mu sai mun ƙara wannan hadisi. To magana taimama, ai an gama taimama, yau ya raban da kai taimama ma tukuna. Ya ga ma girman annabi shine na kullum. Wani sai shekara ma bai taimama ba. Ni yau sharaban ma da taimama. Kai ni a rayuwa ta ma sau nawa ne taimama ma ne? Ai shi yaushe ne taimama ma, kuma tun yaushe na karanta taimama. To tun da ana da yawa ai ba, ƙauna annabi ita ce sha yanzu magani yanzu, sai kai sha yanzu magani yanzu ko kuwa? Yawa. Saboda haka wa kana nabiyyu, annabi wannan ba annabi Muhammad ake nufi ba, shi annabi mai suna annabi, yanda al'adar Allah ta kasance al'amarin annaba, kowane annabi yub'ahu ila qaumihi, ana aiko shi ne zuwa jama'arsa. To amma ni na da yake gaba ɗaya aka turo ni, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadira, kaga gaba ɗayan mutane. Sai ce to ina aljanu, sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ba ma aljani ba, hatta kiyashi annabi Muhammad annabinsa ne. Kiyashin zamanin annabi daban yake, yana alfahari shi kiyashin zamanin annabi Muhammad ne ya fi kiyashin zamanin Annabi Musa daraja. Kiyashi fa haka kwado, haka buri, haka bainu, haka cilla kowa da shakwaikwaiwa da gado, duk suna alfahari da manzo Allah. Sai kai yanzu ka dinga kwakule kwakule, ai wannan abin ma fa karkai tsammanin me kan tsammanin Allah ji kan wata tsohuwa na ba ku labari ta rasu, sunan da Allah gwani, wato tana kirari ga Allah. Idan in kana so sun je da ka zo ka ce da ita Allah shine gwani, ce Allah shine gwani. Wani irin masu figaggen fata wannan yar yau, hazan yar yau, ai wata waina ake yar yau ko, to akwai fatawa yar yau. Ya zo zai mata wa'azi ya ce ina ma jin annabi ya tace kana ji, kana ji ma ta shiga ban guri tun da shakku kake yawa. To saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda za ka suna lalage su nuna ma darajar sa fa sai abin da akwai abin da yake nufi a ƙarƙashin ƙasa ne. Kan mutum ne yana kaza a unguwa, ya ciyar, ya shayar, ya tufatar, ya aurar, ya biya gidan haya, gidan haya sai ya yabe. Wani zai ce da Allah duk abin da kuka Alhaji ina ne ba yaron wani ne. To me zafi? Hasada ce. Ba wai wani mun gaya muku formula ta ƙa'idojin da kuma lawal. Wani Alhaji ne ya zo unguwa mai kuɗi, ga motoci, ga gidaje, amma sai so buhun shinkafa buhu 100,000 na dawa, na masara, na gero, sukari da tufafi da yake wa marayu da mutane, da auratar da zawarawa da ƴan mata da makamanta, da ɗiban yara sana'a. Ana ta kai Alhaji Allah saka da alheri.
Allah ya biya. Kamata yayi in baka da shiga zaka ce amin, Allah ya saka Alhaji, wallahi ya kyauta. Amma kawai kana bince kace duk abin da ka ba yana yi, wallahi yaron wani ne. To me kake so ka fa'idantar da mu? Hasada kake. To shi yasa waɗanda suke da cutar kin annabi, irin waɗannan abubuwan da za ka so fito suna so su nuna ma annabi ba a irin wannan ci ba za ka yaban ba. An gane? Yawa, duk mun gane wayan. Ila qaumihi khassatan, annabi ana aiko shi zuwa jama'arsa a keɓance. Wa bu'istu ila nasi kafatan, ne an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya, haka alqur'ani ya tabbatar da manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma sai annabi ya keɓanta. Anan hadisin yana fassara aya ne, anan sunna tana fassara nassin qur'ani ne. Da Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma sai an samu keɓantaccen mai gargaɗi cikin ta. Amma kai wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira, kaga dukkan kenan all round. Amma shi sauran annabawa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, sai mai gargaɗi iya nasu ne. Wa ila madayana qawm shu'aiba wa ila adam qawm hudan, haka dai zaka ji. An gane yayi. Je ka ji yanda karatun yake. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana ganin girman Annabi. Duk wasu maganganu da za zama su'ul adabi a janabi na Annabi ko a tunani ne, Allah kada ya kawo mana su. Eh, Allah kada ya kawo mana su. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Eh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, haka Allah yi. In za a shiga musulunci nan, in za a yi kama nan, in an yi sallah ma kafin ka a sallame ka ka tafi sai ka gaida Annabi. Eh, ma mutum yana giggiwa bayan ya yi sallah yana gani asani Allahu liman hamida aka za kaza, sai ya gama sallah sai kai kan uwarka, sai ka ambaci Annabi anan zaka sallama. Duk yayi ka kan uwarka fada Annabi. Shahadu Allah ila illa wa shahadu anna Muhammadan abduhu. Sai to yayi daidai, to an karɓa ta ka tafi, an karɓa Allah. Amma in ba karɓa ba, in ba karɓa wannan ba, zai ci kan uwarka fada Annabi. A Allah haka yake, Annabi ne sai ka ambaci shi wallahi. To muna ga abin da yasa na kai wannan kalmar saboda masu kyan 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 suna kwankwasawa ne samu nasara, wallahi ba za su samu ba. In ji a janabin sarai da darajar manzo Allah ne ba nasara, no way, ba hanya. Eh, duk ga sanan da sun fara sura adabu matakin farko waliye masu annabi masu yaban annabi ne su ake fara kaiwa ataki. An kai musu ataki saboda kaunarsu da annabi ne. Ka san wai dan filla yana cewa mai ba a yi ba a mai dariya kashi uwaka. Wato abin da suke nufi kiyayyar can ta yi zafi, sai a dawo kan masoyan wannan ɗin sai a fara kai musu hari. To daga fara hari ga waliyai sai a tafi gurin sahabbai, daga nan sai a tafi gurin sahabbai, daga nan sai a tafi gurin ubangidan sahabbai, daga nan kuma sai a zo a garkame mutum. Dama a garkame yake shi bai dan mutum makiyin annabi ne, ko an kulle shi a kurkuku na zahiri ko ba a kulle shi ba, wallahi ya kulle kansa. Sai in mutum tuba yi. Kuma a janibin sura adabu ma a janabin manzan Allah ya ba tuba. Allah ya kare mu. Kaga gara kara fara je karatu.
وفي حديث حذيفة رضي الله
Amma a cikin hadisin Huzaifa bin al-Yamani sahibu sirr Rasulullah kenan, yawa wanda annabi ya tura a yaƙin Ahzab, ba shi ba ne wanda annabi yake kama kansa ya gaya masa asararai.
عند مسلم.
A ruwayar Muslimu.
وجعلت تربتها
An sanya min garin ƙasar duniya kaf Dukkan su lana kaga gare mu ke ga mu han mabiyansa.
لنا طهورا.
To anan can ya ce jiyal alar, to su malaman da suka ce a jama'a ka san a fiqhu, a littafin fiqhu an ce abin gurin da wasa'idu huwa turabu wa dubu wala hajaru wala khalkhalu wasalju wala yajuzu bi jinsil matabuhi. Ai an karanta haka cikin to abin da suke magana a hadisin farko shi da yake waje ilal ardu masjidan wa duhuran, abin da malamin adari yake magana duk abin da ƙasa ta haifar, ko dutse ne, ko marmara ce, ko face, ko rairayi ne, ko yashi ne, ko ma kullu ma sa'ida ala wajhil arab, duk abin da ya fito akan fuskar ƙasa a yake ma akai. Amma a nan shi kuma riwaya ta Muslimu in ka duba cewa turbatuha, garin ƙasiya, garin ƙasa, Iya garin ƙasa, to har ma abin da ƙasa da ta bayyanar, abin da ba a taimaka kai ba a yi kan tabarma ko bango wanda aka yi shafan siminti ko aka ƙona, shine ba za a taimaka kai ba. Amma dai abu na zahirin ƙasa ne a yi taimama kai, ba wai sai ƙasar ta kama hannunka ba. Kaga wanda zai je ya taimama akan sal'u dutse kaman fa, ai kaga in ya buga ai ba komai a hannunsa, sai ce to ai ba ƙasa, ce ai daman ibada ce, a ta'abbudan ne nan, ba wai ake sai ƙasar ka ɗebo ba. Kuma taimama da ta tattaru a bisa shafar hannu, da shafar sangalin hannu da shafar fuska, iyaka gurin taimama kenan. Shafar tafukan hannu gaba da baya, shafar sangalin hannu, shafar fuska, shikenan. Ba shafar kunne, ba wanke kafa, ba shafar kafa, ba ku ba ku ba kai ka ɗebi kasa, to ballanta na shaƙa, ba shaƙa yawa. To ka ji karatu ya riga su malam. Ai sau yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wala tukmilu al-iddata wala tukabbiru Allah ala ma hadakum. Ayatin haji Allah ya faɗi wannan. Amma gaba ɗaya addini yusr, shi addini sauƙi ne. Duk wanda ya ce zai tsananta kansa sai an haɗa shi da bango. Ka ce ka ɗauko aƙida mai zafi, ba ci ba sha ba sutura ba wani ƙemar, daga ƙarshe sai ke ta gaba da mutane. Kuma duk mun ga haka, wani an koya masa ba ci ba sha ba wanka ba wanki, yana da dama isa kayayyaki wai nuna takashufi na ƙarya, daga ƙarshe ita zumbure zumburen baki, daga ƙarshe kuma a halatta masa kashe mutane. Daga ƙarshe a halatta a duk mun ga wannan ƙarshen karatun ai. Saboda ga mu Maulana Shehu Ibrahim ya zo fahimtar mana sunnar Manzon Allah. Ka ci ka sha kai wanka inda dama kai dan ƙareren gida kai motoci ka ruwan da kake so. Fata dai zamana na halak kake mu'amala da su kawai shi. Yawa a cikin tafiyar mu babu takashufi. Yawa takashufi kallafa kai bala'i ba gaira babu dalili. Kuma daga ƙarshe a zagaya a zagayo a yi abin da ya fi bala'in bala'i. Ta hakin bayan Allah cutar da mutane da ƙarshe a samu promotion ma ba ma waliyan ba gama gari ma su ma ba su sha ba. A haɗa fitina a jihar harbe. Duk ba ga nan ba. Ka ji karatu mu je.
Na'am, idza lam najid al-ma'a.
Annabi ya ce idza lam najid ma, idan har ba mu samu ruwa ba, ko ma komai dogon lokaci in ba mu samu ruwa ba, ƙasa gurin ɗahara ce. A yi ɗahara da ita kuma a yi sallah. Kaga ita ƙasar ta zama an yi ɗahara da ita kuma an yi sallah.
Wa ana aliyin inda Ahmad.
Daga Sayyidina Aliyu a hadisin Imam Ahmad.
Wa ju'ila at-turab
An sa min turbaya a gare ni ta zama huran abin tsarkakewa. Me ya ce a nan a sharhin? Shine lafazu inda Ahmad uitu malami wuda ahadun, an bani abin da ba a ba kowa ba min al-anbiya'i. Kaga sai kawo dalla dalla. Ya ce wala yuda nabiyyun ko sai kana nabiyyu ko wannan sai ya ce min al-anbiya'i gaba ɗayan annabawa. Kaga shine shugaban annabawa kenan. Tunda an ce gaba ɗaya, daman girman ka girman jama'arka, girman ka akwatinka. Ya kamata mai ɗan jasa yawa. Kai a gaji dariya kana girman ka akwatinka. Kaga nan annaba ka girman ka akwatinka. An fara tun kafin su fara. Saboda idan ka duba a zahiri ai consular jama'a sa iya ta ward ɗinsa ne ko? Kaga iya girman darajarsa kenan. Ciyaman kuma ya haɗa su kamar mu a nan Nasarawa local government. Kansiloli ai 11 ne. Ko ba haka ba? To kaga shi ciyaman ya fi su daraja kenan. Shi ciyaman zai ce ai kansiloli na 11 ni ne mai local government ɗin Nasarawa. Gwamna ya ce kai da Allah gafara. Kai local government da yake da kai ni 44 ne garan. Can sai shugaban kasa ya hararar ya ce kai da Allah gafara kai da kake da jiha ɗaya ni 36 garan. To kaga Najeriya kenan. Idan akwai jagororin Afirka, wani jagora na Afirka gaba ɗaya zai ce kai da Allah gafara Najeriya ɗaya ce daga cikin ƙasashen Afirka. To shi annabi duk duniya ne. Kaga girman ka akwatinka. Yawwa. Kaga in giran za a bayar, giran ɗin annabi ya fi na kowa. Kuma dama ya fi na kowa ɗin. Kuma shi za a ba giran ɗin ya raba wallahi. Shi ake ba giran ɗin halitta ya raba. Kaga gwari gwari kenan ko ba haka ba? Giran to mu je karatu.
Wa ana Ammar bin Yasir.
Daga Ammar dan Yasiru, wani wato waɗannan wato wani family ne wanda suka sha wahala a farkon bayyanar manzon Allah. A Ali Yasir. An cutar da musamman Sumayya mahaifiyarsa. Ita ce farkon wanda su Abu Jahl suka yi mata kisan gyalla. Suka ɓara ta. Su ne manzo Allah ya wuce zai ce sabaran Ali Yasir.
Fa inna wa'adakumul janna. Ku ya haƙuri ɗan gidan Yasir, familin Yasir, ku ya haƙuri, wallahi aljanna ce makomako, Allah ya ba ku aljanna. Wannan Ammar dan Yasir da gare shi ya ce
قال بعثني النبي صلى
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike ni fi hajatin, tunda Annabi bai ce faɗi buƙata ba, ba zai bayyana ta ba, sai a barta a sirrance, saboda babba zai aike ka, idan bai niyyar ka bayyana ba to kai shiru, kar ka zama mai tonan asiri.
في
Eh, wani karatu ne a nan.
فاجنبت.
Sai ne janaba a hanyar wannan buƙata da Annabi ya aike ni.
فلم أجد الماء.
Gashi ban samu ruwa ba. Nan wato ijtihadi zai fito, kiyasi zai fito, saboda shi dai taimama an gaya masa ta alwala yake, to sai janaba ta same shi, to shi ma wawa na ƙasa za a gaba ɗaya a jiki, nan kiyasi ne zai fito. Shi dai ya san an gaya masa taimama yadda ake ta alwala, shafar fuska da hannaye, wa zarfatul lil wajhi wa yadayni fi marratin shi sa aw sanataini, kamar yadda mai kwarda bai kawo ko. To saboda haka sai ya ga cewa to yanzu ya za a yi, to gashi ba a gurin Annabi kuma wani tashi ne tambaya kawai, malam sai ya ce ka zaka ka san yadda jaki ke birgima haka yaji, ka san birgimar jaki ya toka, sai je kawai samu kaza ya birgima nan, ya birgima nan, ya dawo shi Annabi ga yanda ne sa da yake to tayi, amma ba haka ake ba nan gaba, ya ishe ka shafar fuska da hannaye kurum, ba ta kai wacce ibada ba ce ba. Kaga ijtihadi ya fito, kiyasi zai fito ana da makamantansu. Na'am.
فتمرغت في الصعيد.
Sai ne birgima a guri.
كما تتمرغ الدابة.
Kamar yadda dabba take birgima, mu misalta da jaki ne, wankan jaki haka jaki ke wanka. Yawa duk wanda ya san wankan jaki, jaki ya ji kaikai ya dame shi kamar yayi Dauda, sai shi zai je ƙara Dauda da Dauda ko ina ruwan wankan jaki. Eh, kamar yadda dabba take birgima.
ثم أتيت النبي
Sannan na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai addinin gaba ɗaya.
فذكرت له ذلك.
Sai na ce ga ijtihadin da na yi.
فقال إنما يكفيك أن تقول بيديك
Sai Annabi ya ce ai da hannu kawai za ka yi ka shafa ka shafa haka na.
ثم ضرب بيديه الأرض.
Sai Annabi ya nuna masa wato tamsiliya kenan, sai masa abu practically, ya buga ƙasa a gabansa.
ضربة واحدة.
Duka ɗaya.
ثم مسح الشمال على اليمين.
Maza Allah ya shafi hagu, ya shafi shimala, ya shafa hagu al yamin, ma'ana ya shafi dama da hannun hagu, dan dama ake fara yi. In shi Annabi kana yujibu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi, inji sai da Aisha. Sai shafi dama da hannun hagu.
وظاهر كفيه.
Ya shafi bayyanan masangalin hannunsa da shafi tafinsa, ya shafi fuskarsa.
ووجهه. متفق عليه.
Bukhari da Muslim suka rawaita hadisin.
واللفظ لمسلم.
Lafazin na Muslimu ne. Kaga fa lokaci hararan mu yake, amma dai a ci gaba ko?
نعم.
Yawa, dan na kuna jin daɗin karatun nan. Wala dan ƙara.
وفي رواية للبخاري.
A cikin wata ruwaya wadda Imam Bukhari ya kadaita da ita.
وضرب بكفيه الأرض.
Annabi ya doki ƙasa da tafukan hannayensa.
ونفخ فيهما.
Ya karkaɗe dama wato nafaba fihi ma nafaba ana karkaɗewa ne. Kan dai manta mun karanta littattafai sai an cire zobe. Wa nazawul katami ko? Sai an cire zobe. Saboda li'anna taraba la tadkhula tahtahu. Domin garin ƙasa ba zai shiga ƙarƙashin zobe ba. Eh.
ونفخ فيهما.
Ya busa, ma'ana ya karkaɗe kenan.
ثم مسح بهما.
Sannan da hannayen ya shafi Shine summa masaha wajhahu bihima.
وجهه.
Ya shafi ainihin fuskarsa da su.
وكفيه.
Da tafukan hannayensa.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما.
Sharhin me yake cewa can? Eh, lambar da ya sa. Eh, a sauhu ma ruwe ko? Mafi ingancin abin da aka rawaita fi taimami al'amarin taimama hadisi Ammar, hadisin nan na Ammaru alladhi huwa wanda shine yufti bihi, allazi kana huwa yufti bihi ko yufta bihi. In an ce yufta bihi ake ba da fatawa, yufta ana neman fatawa, ko yufti ake ba da fatawa da wannan hadisi. Na'am. Bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan wafati ba a kiran Annabi da mutuwa. A zahiri dai rubutun ta mutuwa, amma wafati shine ladabi a halar Annabi. Ka san ko magana fada sai an koya ma magana yaran fada. Yanzu akwai yaran ma'ana yare istilahin yaran da ake na fada sai dan fada. To istilahin yaran da ake a fadar manzon Allah sai an koya ma.
Ba a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutuwa, ko da ka ga nasa to wafati yake cewa. Wafati, saboda iya dabara iya magana. Akwai maganganun da suke iri ɗaya ne, amma wanda ya fi ka iya ladabi tasa sai tafi daɗi. Ko ba haka ba? Yi yanzu in wani mutum ainihin babba ne, wani yana kiransa, sai a ce in babansa ne ce mai gidan yana kira, ko kuwa in baban mutum ya aika, musamman mun sha kawo wannan misali, gida ne babba, ga dattijo asalin mai gidan, ga ɗansa ya girma ya yaya, shi ga kuma jika. To shi wannan kaka zai iya cewa kai je ka kira mun ubanka, ina kiransa, mu tafi guri ma. Shi da ya zo, kafin ya zo ya juya magana zai ce ana kira. In ya zo ce ai kawu ne yake kira, ko ba ka ba? Kafin ya zo ya san me zai fara, ya juya. Ai ba zai to ya zo ya same shi ba, shi jikan ya to gurin ubansa, ai kakansa ne ya aiko shi. Sai ya bubbuga ɗakin baban, kai kana ciki, ubanka yana kiranka. Gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa ba? Ta yi daidai? Ba ta yi daidai ba. A hanya zai canza, saboda haka shi halarar da ya baro ba irin halarar da zai je wuce shi a tsakiya yake. Yaran da ya je a waccan halarar sai ya yi ta adire ta, sai ya yi editing ɗinta, sannan ya ƙarasa ta gurin halarar da ta fi ƙarfinsa, ta babansa, ko ba haka ba? To haka yake. To haka ɓangaren mutuwa a janabin annabi wafati ake cewa. Lokacin da annabi ya wafati ko yi intiqali min darin ila darin. Yanzu idan aka samu mutum ya rasu, ai gawa ake cewa. Amma wani zai ce ga mushen nan, da Allah ba mushe ba ne? Ya yi daidai ka kalli ɗan adam ya yi rasu, musamman akwai ƴaƴansa a gurin, ka ce ina mushen babanku, ai duka duka razi. Amma asalin abu ai mushe ne ko? To kaga ba za a ga gawa ɗan adam mushe ba, sai dai gawa, ko ba haka ba? Mushe ai sai na rago ko na ɗan akuya ko na mushen kaza ko mushen jaki, amma ai duk mutuwa akai. Yawa, to a nan ma a janabi na annabi wafati yake cewa bayan wafatin manzo Allah. Falaisa me ya ce me falaisa zira'ani min ala tayammum. A hadisin nan shafar sangalin hannu ba wajibi ba ne, daman can mun gaya ma a taimama shafar tafukan hannu shine farilla. Shafar daga nan zuwa nan muna cewa alwala daga nan zuwa nan farilla ne, daga kuku zuwa zira'i farilla ne alwala, amma a taimama sunna ne. Malaman fiqh sun shigar da shi ne saboda ihtiyadi, amma ba farilla ba ne daga nan zuwa nan. Wa zarbatul lil wajhi wal yadaini. Saboda an samu sabanin lambar sharhi ne da namu da naku, zaka muna tsayawa dole ku daina kai da kawo da kanku daga wajen. Daga wato tangali ba su daga cikin aba'u tayammumi. Wa qiyasu alal wudu'i, da ya je qiyasi akan alwala can burgima kenan, ai qiyasi fi hada batilun, kaga sai aka ce ba daidai ba, tunda zuwa yayi burgima sai aka mai da shi akan koda janaba ce ta samu alwala ake yi. Mu ƙyale gurin haka mu koma can sama. Yace me?
وعن ابن عمر رضي الله عنهما.
To ai lokaci Lokaci yayi. Yana da yawa, mun kwana haka insha Allah. Wata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, Allah ya saka manzon Allah da alheri. Allah ya bar mu cikin masoya annabi masu bin sunnarsa dirrin duwuya ba za mu bar sunnar Manzon Allah ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir laki bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.